Ina son ku duba da kyau, har yau Dahiru Bauchi da Sharu Salako har yau ba su daina faɗa da Abubakar Gumi ba. Har yau ba abin da suka rage. Amma mutane irin su Babantina sun je sun shiga ƙarƙashin su saboda me? Saboda in Goodluck ya kawo, za a rinka rabawa da su. Iyakarta kenan. Wallahi duk mutumin da yake faɗa da Abubakar Gumi zindiki ne. Ka san dalili? Abubakar Gumi ba ɗan kasuwa ba ne, balle a ce ya zo ya buɗe shago ne ya sa naka shagon ya bakin jini. Akan me kake faɗa da Abubakar Gumi? Akan addini. To ka yi faɗa da shi akan addinin da yake a kai, kai kake a kai, kuma ka je ku sulhunta da wancan, kuma ka ce har yanzu kana kan addini. Wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya ne, ba zai iya yiwuwa ba. Wallahi al'azimi jama'a, duk wanda yake faɗa da Abubakar Gumi yana faɗa da shi akan addini ne, saboda har ya mutu bai hau motar da wani zai gani ya hasa da shi ba, bai sa riga, bai shiga gidan da wani zai gani ya hasa da shi ba. Haka bayi da abokin ƙiyayya kaf sai na addini. Sai kuma kai ka je kuka daidaita da wannan mutumin, kuma yana ne yana kin Abubakar Gumi, kuma kai kuma kana nan da aƙida Abubakar Gumi, kai za a tuntuɓa. Duk inda muka je taro sai Dahiru Bauchi ya yi magana Abubakar Gumi. Ga mu a zaune, Abubakar Ikara, Allah ya ji kanshi, wata shekara sai miƙe ya ce, wai kai da kake ta kumfar baki akan wasu suna zagin shehunai da waliyai, kai baka taɓa ganin wannan shehin ba. Nan kuma duk waɗanda ka gani almajiran wannan malamin ne da kai kuma kullum ka zage kake zagi. Dahiru Bauchi bai taɓa ganin Tijjani ba, amma yana ta kare shi. To amma waɗannan ɗaliban Abubakar Gumi ne, kai kuma kana zagin shi a gabansu, kuma kana cewa wai a ƙyale ka. To kuma sai a ce wai yanzu wai malaman Izala wai sun je sun haɗa kai da su Dahiru Bauchi da Sharu Sale, ko kuma suna nan akan aƙidar da Abubakar Gumi ya bar su. Da farko sai ka fahimci me ya kai su. Idan da babu hanyar samo musu duniya ta can, wallahi ba za su je wurinsu ba. To kenan ashe duk wanda ka ji ana cewa mushriki bai da maiko ne, ya kata kenan kawai. So da haka kusan wannan jama'a, har bayan rasuwar Malam Abubakar Gumi har yanzu suna gaba da shi, har yanzu faɗa suke da shi. Akwai wani wawa yana nan gashi nan yanzu ya rubuta raddi game raddi akan Raddul Azhan, wai yana naƙadin Raddul Azhan da harshen Hausa, juz'i 1, juz'i 2, yana wa Abubakar Gumi raddi, yana wa Abubakar Gumi naƙadi. Kuma waye shi? Shine sarkin yaƙin Dahiru Bauchi. To sai ka duba, o kai kuma ka je ka makale wa Dahiru Bauchi, saboda in kana da buƙata za ta samu ta hanyar gwamnati. Munafunci ya kai munafunci a ce yau Jama'atu Nasrul Islam ta kira mu taro, malamin Izala saboda yana son ya samu zulfa a wurin su Dahiru Bauchi da su Sharu Salatin da su aka sa a high table, ya fita waje ya siyo carbi ya riƙo shi wai ya taho. She na kama carbin wani na tsinka, ice eh, na ce wallahi ƙarya kake, na ce wallahi muna nan, ƙarya kake, ba za ka ɓata ba wallahi, sai dai ba ma nan, ƙarya ne. Na ce wallahi sai mun fita, sai mun shiga an gan mu yan Izala duka, sannan ka naɗa wandonka. Wallahi ƙarya kake, ba za ka saje da su ba, kai namu ne, mu shiga. Wallahi tsinka carbin ne na ce kuma ya naɗa wandon shi, wallahi mu shiga a kalle mu irin mu ɗaya, amma wallahi ƙarya ne. Ba za a ce wayan ka je garin bire ka sai tsintsiya ka sa wa kwankwason ka ba, kai ma ka zama biri, ƙarya ne. Ka shiga a ganka kai human being ne. Allah ya kiyaye. Aiki ne wallahi akan mu. A wannan taron ne da nake faɗa muku ɗin, mun ji Malam Abubakar.